Idan har muna alfahari da cewa mu musulmai ne, Allah ya mana gata, ya sa ya mu musulmai, to alhamdulillah, sai mu duba yaya tsarin auren yake, domin abin da ya sa shi yanzu Buhari ya yi abin da za a ɗora masa kawai shine yadda zai zaman auren wajen tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aure yadda za a yi shi akwai tsari. Na farko, za ka iya ganin yarinya da kanka kana son ta, ka kanka kana son ta, ka ga yarinya kana son ka aure ta da kanka, amma a tsari ba zuwa za ka yi ka ce mata ina son ki ba, ba tsari ba ne ba, domin shi soyayya wani irin abu ne wanda yana iya tashi, yana iya fadawa kan kowa. Mahaukaci zai iya fada kansa, ɗan giya zai iya fada kansa, kowa. Sai an control din soyayya tukuna yake dawo seti. In ba control din ba, zai dawo seti ba. Zaka iya neman yarinya da kanka, amma wane ne gidansu yarinyan? Menene outcome din soyayyar in ka neme ta? Menene za a zo a yi falfali da wannan neman ko ba za a yi ba? Ɗaya kenan. Na biyu, za ka iya sa abokinka ya nema maka yarinya. Na uku, za ka iya sa mamanka ko babanka ko yayunka ko wata wanda kaga ka aminta da ita, ko wani wanda kaga ya aminta da shi, ko ogan da kake aiki da shi ya yaba da halinka, shi kuma yana da ƴaƴa natsatsu wanda yake gani cewa wannan halinka ya dace da inda wanda zai bayar, za a baka, saboda wannan ana maka zaton alkhairi cewa wannan watakila halinka na kirki yana kwaɗayin ya samu kamar ya haɗa zuriya da kai. Wannan yana yiwuwa, amma problem ɗin shine idan aka zo yanzu, abin da nake so iyaye da suke nan gurin mata su sani shine duka wannan yanzu na jera daidai daidai inda zaka san yadda ake neman auratayyar. Ni wannan abin bai mun ba daidai daidai. Yanzu maganar da nake yi, ya kamata mu san wannan bai yi ba fa ya kamata mu san wannan a cikin abin da nake bayani yanzu. Bayan an zo nema yanzu, mu sani wallahi idan ba addu'a ba da mai da al'amarin mu, wallahi duk yanda kika gani kamar namiji zai aure ki, ku ne iyaye mata, ku ji ni da kyau, duk yanda kika kamar namiji yanzu zai aure ki, na ga auren da aka kai sadaki, aka kai kayan aure, ya mata wayo, ya ce mata cewa ta zama matarsa. An kai kayan aure, an kai sadaki, an kai kowa. Yaran mu yanzu in kika ce su yi istihara, su yi istihara, su yi istihara, abin da suka ɗauka shine wanda kike so shine a ranki kawai ke kike jiya ya zo. Misali, maza uku zuwa huɗu zuwa biyar sun zo neman ki, kika je kika yi istihara, sai kika ji wanda baya son ki nan shine yake ƙoƙarin ya fito, to shine mijin, shine mijin. Duk wanda kika ga yana ta ƙoƙarin ya fito, yana kunno kai, to shine mijin. Ba cewa ake wanda kika gani kamar kina son shi, misali kai istihara yake ta ce wallahi na yi istihara, na yi istihara, bai fito ba, ga sunan guda ku ɗayan yana ta kunno kai, kin yi addu'a, kin gaya wa Allah, sai Allah ya ce wanda kike son nan ba shine ba a kunno kai, sai ki je kina bin wani ya kawo kayan aure, ya kawo sadaki, ya kawo komai, ya ɗauka ya je ya sa mata Implanon, ya sa mata Implanon a aure a hannu, ya je dinga lalata da ita, aka ya zo ya bar musu kayan auren da sadaki, ya gudu abinsa. Yanzu ashe ba mu sani ba, mutumin da yake neman mace idan bai yi haƙuri a neman ta ba, ya yi haƙuri a neman ta, misali auren nan in an ɗaura shi ta zama halak malak ɗinka, ko baka ba ne? Ta zama halak malak ɗinka. A ce wai yanzu duk wannan nema da aka yi, sai an zo dab da ga sadaki ga kayan aure, buɗe baki kuma ya ce mata wai a kin zama matana, ya kai ta hotel lungu lungu, sako sako, ɗakunan abokanai, yana kai yana lalata ta. Wannan na rantse muku da Allah, akwai abin da ake kira stem cell a jikin ya mace, ko mu ce a jikin ɗan adam. Wannan stem cell ɗin da muke faɗa wani irin halitta ne da Allah ya shi a cikin mace. Duk matan da ta yi zina a rayuwa, duk matan da ta yi zina, da Allah kwashe mana wannan abu, duk matan da ta yi zina a rayuwa, ta kuskura ta yi zina da ɗa namiji, wallahi billahi wannan stem cell ɗin shi yana jikinta. Shi yasa idan kika fahimci mace tana zina barkate, duk lokacin da ta ɗauki ciki sai kiga halin yaron yana barkate, yana mata illa, yana mata illa. Shi wannan stem cell ɗin, an yi mahaifan ya mace da ɗaukan stem cell guda ɗaya ne, sai kin yi aure. Idan auren ya mutu, wannan shine hikima na musulunci kuma da za ki idda ko ki ta kaba. Wannan shine turawa sun yi research akan wannan abin, sun tabbatar da cewa the only thing da yake iya kawar da stem cell a jikin ya mace shine wallahi ta kaba ko idda kawai shine yake iya fitarwa. Duk wani zina sai ya biki akan wannan. Kar wani namiji ya ruɗe ki akan wai yana son ki, ya je duk wanda ya ruɗe ki da fara cewa dan kunnen ki yayi kyau ko jikin ki yayi kyau ko waye, wallahi ya cuce ki har abadan abada. Na rantse muku da Allah, ba duk ƴan mata ba ne aka yi alƙawari za su yi aure. Akwai wacce ko ta ki ko ta so za ta mutu ba aure. Amma abin tambayan shine ki je gaban Allah da nutsuwarki, ki je gaban Allah da tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya san ka san da zai baki don ki ji tsoron sa. Wannan shine abu na biyu. Maza da suke zuwa neman matan yaran mutane, yanzu abin ya zama abin tsoro, ya zama abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi muna da iyaye mata, Idan mun san cewa Allah ya mana ni'ima na musulunci, dauriya ne kawai da tsoron Allah. Mu duba mu gani, muna da iyaye mata. Na imani da Allah babu wanda zai so a yi zina da uwarsa wallahi. Na imani da Allah babu wanda zai so a yi zina da matarsa, babu wanda zai so a yi zina da yarsa, babu wanda zai zo ya so a yi zina da kanwarsa ko yarsa. Wallahi ba za ka so ba. Wannan yar da kake zuwa kake danne ta a lungun nan, kake danne ta a mota, wannan yar, na rantse muku da Allah, yar wani ne, wani ne ya haife ta wannan yar. Ya kamata mu ji tsoron Allah wallahi. Idan kana son tuwonka ya nuna da kyau, dole sai ka gyara itacen wasu in kaga ya lalace. In da ba mu haka ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Yau muna gani so nawa ake rufe jami'a, an rufe jami'o'i, an rufe tertiary institution, mu je mu kasa shiga gari muna waye. Waye san irin haihuwan da aka yi? Na san case ɗin da aka yi, shekara 12 bata haihu ba. Wata ƙawarta ta ɗauke ta kawai yawon banza, sai ga ta da cikin wani. Ba bakinta bakina ta ce min wallahi 15,000 ya bata, bata ma san shi ba, ga ciki. Mijin yana ta barbare. Irin waɗannan yayan sun fi a ƙirga doron ƙasa, sun fi a ƙirga doron ƙasa. Ya kamata mu kiyaye wannan abu ne na ɗan lokaci. Idan ka roƙi Allah subhanahu wataala akan sha'awarka, wallahi Allah zai tsayar mana. Mu ji tsoron Allah. Abubuwan ya lalace, ya zama wata kwamacala. Abin da ya biyo baya shine Malam Buhari, Allah subhanahu wataala ya baka Fatima a matsayin ta na mata. Tun jiya yake cewa na buɗe status ɗinsa, sai na ga ya sa 24 hours to go. Na gani ba ku gani ba ko ku gani ba? 24 hours to go. Da asuba na tashi ƙarfe 3 na gani, sai na ɗan yi mishi chatting, na ce ni ban san wurin ba. To my surprise, sai ga Malam Buhari ya ci gaba da chatting. I was surprised. 3 a.m., 3 a.m. Allah subhanahu wataala ya sa wannan ɗorar soyayya ya ɗore. Kun sani ne, ku gani dan Allah, tana ɗigon maniyi Malam Buhari, ta zama gudan jini, ta zama gudan tsoka. Wannan baiwar Allah aka zo aka hura mata zai tana cikin mahaifiyarta, aka zo ta zo aka haife ta, aka goye ta. Yau rana ɗaya, from nowhere sai ga Buhari. Wannan shine rayuwar ya mace. From nowhere sai ga Buhari ya zo. Buhari ya zo, sai ta ji tana son shi, tana so ta rabu da uwarta, ta rabu da mahaifinta, ta koma gidan Buhari, ta je ta fara wani rayuwa wanda wannan rayuwar shi zai bata aljanna. Yau wannan rayuwa an ba su rabin addini, da ita da Buhari an ba su rabin addini. Abin nufi shine iyayenta fa suna son su suka ba Buhari. Dukkan ya ganta an ciyar da ita a gidansu, an shayar da ita a gidansu, an mata sutura a gidansu, ya ga tarbiyyanta a gidansu kafin ya ce yana son ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan girman Allah ka ji tsoron Allah, ka riƙe amana. Wallahi idan ka riƙe amana, Allah zai dafa maka a duk al'amuranka. Dole shedan, kun gani, na imani da Allah, barin gaya muku wani abu, samari ku ji, yan mata ku ji. Lokacin da yake neman ta, da aka zo dab da aure, shedan sai ya zo sai ya ce Buhari bai yi ba. Sai ka ga ya ce ita ma, shi ma sai ya ce Fatima bai yi ba, bata yi ba. Sai ya fara ganin abubuwa da dama suna fitowa. Shedan yana ta ƙoƙari ya raba. To idan ya zo rabawan ya gagara rabawan, next target din shi shine auren. Yanzu an ci nasara, an daura aure ko? To next target ɗinsa, cikin target ɗinka Buhari, abinda zaka sani shine dama na san kana aiki, na san kana aiki, kana neman halal ɗinka, na san wannan kana aiki. Abu na biyu, na san tarbiyyarka. Ni Juwairiya na san waye Buhari, ina zaune a nan gurin, na san waye Buhari. Abu na uku shine ka za ka nema mata wurin zama na mutunci. Baka zama ɗa namiji da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alin nisa ba, sai da ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Abin da yasa ka zama namiji shine mun tabbatar da cewa Buhari yana da sana'a, Buhari musulmi ne, kana da kima, kana da daraja, baka shaye-shaye, baka sace-sace, mun san wannan. Buhari kowa ya kalle ka zai maka shaida na alkhairi, shi yasa aka baka ita, shi yasa aka baka ita. Na an ɗauko ta an baka ba dan komai ba, dan ka riƙe musu amana ne, ka ci gaba da tarbiyyan da aka baka. So zaka sama mata muhalli, ko da ɗaki ɗaya ne, ɗaki ɗaya ne ya zamanto babu 'yan iska around, babu 'yan iska around. Wannan shine tsaron da zai tsare ta a matsayinsa na ɗa namiji na farko kenan. Shine zai biya sadakinta, shi zai ciyar da ita, zai shayar da ita, zai mata sutura na ba irin auren gayu na yanzu ba, 50-50 ko 70-50. Eh, auren gayu yanzu haka ne, 70-50 ko 50-50. Mata ce fa da 70, kai ne da 30. Yawa, kai ne da 30, haka ne. Mata da 70, kai da 30. Ka sani duka da kayan kwalliyanta da asibitinta da lafiyanta da farin cikinta da komai kai ne, in kana so ka zauna lafiya. Wannan yana da cikin masifan da yake bibiyan mu. Kowane aure yanzu ana gani ya lalace, saboda auren ba irin na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, auren ba irin na gidan sahabbai ba ne, auren na bariki ne, auren na Hausa film ne, Nollywood, Kannywood series, auren na series ne. Kina zaune kina imagine wani ana biyan shi kuɗi yana acting, sunan abun fa acting, sunan fa abun acting, yana acting, sai ki fara tunanin su, kina ganin irin wannan mijin Hausa film, ina zaki same shi? Ina zaki same shi? Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana babu abinci. Wallahi akwai sanda Sayyidina Umar ya zo yana kuka da hawaye, Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a tabarma, shatin tabarma ya fita masa a jiki. Nana Aisha tana cewa sun zauna wata 3 zuwa 4 banda dabino da ruwa ba sa cin komi. Babanta multi billionaire ne, Sayyidina Abubakar. Wannan shine aure na gaskiya.